Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce muka tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Suna na Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku. To alhamdulillah, a cikin wannan shiri yau ma kamar makon da ya gabata muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. Honorable, mune ma barka da zuwa.
To masu sauraro, assalamu alaikum. Muzammil, assalamu alaikum.
Masha Allah, kuma muna tare da Barista Umar Suman Ɗanbaito, lauyan nan mai zaman kansa. Barista, mune ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fagge, matashin nan mai bibiyar al'amuran ƙasa tare da yin nazari. Comrade, mune ma barka da zuwa.
Salamu alaikum masu sauraro, barkanmu da dare.
To masha Allah. Honorable, baran fara da kai kai tsaye a cikin makon nan da muka ban kwana da shi a majalisar dattawa. Majalisar ta yi la'akari da halin da ake ciki na matsin tattalin arziki da tsadar rayuwa, wanda masana suke alakanta wannan batu da rufe iyakokin Najeriya da aka yi. Wannan ta sa sanata na Kano ta Kudu, distinguished Senator Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, ya tashi ya kuduri a gaban majalisa. Ya ce shi yana ganin lalle lalle a tirsasa da shugaban kasa ta buɗe iyakan Najeriya da Nijar. Akwai motoci dankar a nan suna jira za su shigo da abinci, amma saboda juyin mulki da aka Najeriya ta ce ba ta yadda ba, sai an ladabtar da ƙasar Nijar har sojojin can sun sauka. Wannan hukunci ya shafi al'ummar Najeriya dan an rufe iyakokin, an ce ba za a shiga ba, ba za a fita ba. Wannan yasa abinci da sauran abubuwa ba sa shigowa Najeriya. Wannan tasa Sulaiman Abdulrahman Kawu Sumaila tashi ya kuduri cewa a buɗe iyakokin nan abinci ya shigo Najeriya. To amma kuma sai majalisa ta yi tsallan baɗake, ta ce wannan kuduri da Kawu yake so a yi ya ci karo da manufa ta ƙungiyar nan ta rainon ƙasashen Afirka, wato ECOWAS, wacce ta ce sai ta hukunta Nijar. Wannan ya zo da wani sabon salo. Ƙasa tana da buƙata amma wata ƙungiya wai ba za ta yi ba, kuma shugabanninmu sun biye wannan ƙungiya. Wannan da me za ka fara?
To na farko abin da za ka gane, Muzammil, shine a sai kai waiwai a dan tafiya. Tun da aka dawo abin da muke cewa demokaradiyya ta huɗu, ko kuma ka ce Fourth Republic.
Jamhuriya ta huɗu.
Jamhuriya ta huɗu, Allah ya maka albarka, ba demokaradiyya, jamhuriya ta huɗu. Mutumin arewa bai taɓa yin doka ba, bai taɓa kai motion ba, ba abin da muka taɓa kaiwa majalisa wanda ya kare mutunci ko daraja ko rayuwa ko arzikin ɗan arewa. Kullum abin da ake cewa we are on the defensive, ka gane?
Kullum kare kanmu muke.
Sai dai a kai mana duka muna karewa, sai dai a kai mana duka muna karewa, har ta kai ina faɗa maka yanzu misali in ka duba arewa nan baki ɗaya an mata abin da ake cewa ƙofar rago, is under siege. Saboda haka magana tsaronta, magana zamantakewarta, magana tattalin arzikinta misali. Kar ka manta shi wanda duk ya ja mana wannan musifa, ya ja mana wannan bala'i na kulle bodojin nan, wanda a program ɗin mun zancen nan, wannan kulle boda da aka yi na farko ina faɗa maka zai daɗa kassara tattalin arzikin arewa, kuma maganar tsaro ba zai taɓa gyaruwa ba, tsaron ma daɗa taɓarɓarewa zai waya mana wannan. Muhammadu Buhari shi ya kulle bodojin ƙasar nan, musamman na arewa, ya musu kullewa rijib har ya tafi kuma bai buɗe su ba. Shi wannan na faɗa maka da kullun na faɗa maka al'umma su ce a gaban su, ɓangaren su ne a gaban su, ya fara buɗe waɗansu bodojin. Saboda haka abin da Bahaushe Da ɓangaren su shi Bola Tinubu, ka gane, da ɓangaren yamma, ka gane.
Bodojin da ya buɗe na wani ɓangare?
Amma abin da Bahaushe yake cewa ne, kana so ka harbi karsana ne ko kana so ka kashe guzuma, ka gyara mu wannan Hausa misali. To shine dalili.
An fake da guzuma ana harbin karsana.
Ana harbin karsana, ka gane. Wannan boda dama an rufe ta ne based on presidential Order.
order. Umarnin shugaban kasa.
Shugaban kasa. Saboda haka mai neman kuka ne, ka gane, kawai ka jefe shi da kashin awaki. An fake da wannan ne ake cewa wani ECOWAS protocol ko ECOWAS treaty ko wani abin nan. Nigeria, ka gane, a West Africa sub-region ita ce the most powerful country a yau, ka gane. In ta ce ta buɗe bodojin nan nata, ba wanda ya isa ya daga kara ya ce dan me ta buɗe. A to in wannan zancen ake yi, misali Ghana ta kulle, rago ƙasashen sun kulle bodojin su, ai ba su kulle ba. Ko kuma a'a, tsakanin ya sunan wannan ƙasar Kwatano da Nigeria an kulle boda, ba wani boda da ku kulle. Saboda haka ka gane abubuwa ne kawai an raina arewa ɗin nan, ba ta da wakilci, ba ta da shugabanci. Shi yasa za ka ga wanda ma ya stepping down ko kuma ya shura motion din ma, za ka ga ba ƴan uwansa ba ne. Shugaban majalisa, Senate President, shi Akpabio, ka gane, shi ya ruling Kawu Sumaila out of order.
Ma'ana shi ya watsar da wannan kudiri na
Ya ruling ma baki ɗaya, kaga in aka ruling ɗinka out of order, an ƙi ma barin ka ma, ba za kuma a baka ba, kuma ba za a ƙara entertaining ɗinka ba ko ba a gaba, ka gane, ka ƙara kawo wannan Wannan ƙudurin.
Magana.
Kuma ina faɗa maka baki ɗaya, kar ka manta shi mataimakin shugaban Senate ai ɗan Kano ne.
Sanata Barau Jibrin.
Yawa, ɗan Kano ne. Saboda haka in ka duba kuma misali a sanatocin nan mun fi 'yan kudu, ko ba gane ba, yawa. Amma kamar yadda nake faɗa maka, taron yuyuyu ne, ko ba gane ba.
To ba za su iya tashi su goyi bayan Kawu Sumaila ba?
To a ne nake faɗa maka, taron tsintsiya ne babu shara, ka gane. Yawan, ko ba gane ba, bai amfa mana ba komai ba. Kamar yadda na faɗa maka daga 99 abin da kowa ya je shine ba al'umma ta nake wakilta ba, ba kuma yanki na Nake wakilta ba, abin da nake wakilta kaina kawai. Saboda haka tsari ne da aka zo na faɗa maka kaina, kaina, kaina. Wannan kaina, kaina, kaina din, ko ba gane ba, shi ya rusa ƙasar, ina faɗa maka, kuma ya daɗa rusa arewacin ƙasar da muka shiga halin kakanika. Ina so in kare maka wai adan tafiya. Kullum ina faɗa maka babu wata al'umma da za ta kuɗe na tattalin arziki ba ta da banki. So ka manta lokacin Obasanjo, Charles Soludo, ko ba gane ba, shi ya kawo merger na banki. Ka gane, ƙananan bankuna na faɗa maka na kudu suka zo suka haɗe Bank of North. Ka gane, Bank of North ɗin nan duk ƙasar nan ba banki mai assets ɗin takaddarori. Duk ƙasar nan lungu da sako ba mai kaddarar Bank of North, amma 'yan majalisar nan suna zaune, sanatocin suna zaune, ministocin suna zaune, gwamnonin suna zaune na arewa, ko ba gane ba, aka yi destroying din wannan institutions da ƙananan bankuna a lokacin su Tropical Commercial Bank, ka gane, su Premier, su NUB, ga su nan bankuna na arewa wanda a lokacin na faɗa maka kai da manaja zai maka hurɗa ta miliyan 100, miliyan 200, miliyan 300, zaka je ka harkokin arzikinka. Aka kawo wannan, aka zo na faɗa maka magana boda, duk irin waɗannan abubuwa muna zaune because me, kullum ina faɗa maka ba ma turar cancanta. Yanzu na faɗa maka kawai in ka ga mutum a Senate da Reps, akasari za ga 99% of them ba cancanta ba ce, yaran gwamnoni ne. Saboda haka ban yi mamakin jin wannan ba motion ɗin ko kuma rushe shi, ko ba gane ba, ko kuma ruling ɗinsa out of order. Wannan kuma na faɗa maka shi yayi mana abu guda biyu: yayi triggering inflation, Farashin kaya na komi da komi a lokacin, kuma ya jawo mummuna asara da talauci a ɓangaren arewa, saboda 'yan kasuwa mu sun yi asara bila adadin in hundreds and hundreds of millions.
Hauhawar farashi.
Amma misali at the end of the day baka da bakin magana, ko ba gane baka, naka shi ya ba da kai. Wannan na faɗa maka shugaban ƙasa wanda ina faɗa maka har duniya ta shi ba wanda zai yafe mishi a ƙasar nan wanda ya san kanshi, shi ya mana wannan a lokacin.
Barista Umar Usman Danbaito, a rufe bodan nan ga abin da yake faruwa. Shin ita ECOWAS ta fi al'ummar Najeriya ne da ya kamata a ce an mata biyayya, ba a yi wa 'yan ƙasa biyayya ba?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wato akan abin da ya shafi mas'uliyar kulle bodan Najeriya da kuma rawar da ECOWAS take takawa akan wannan, zaka ce akwai double stand da ita.
Fuska biyu.
Eh, ECOWAS tana da fuska biyu.
Na.
Ka gane ko? Akwai jarida ta Vanguard ta ranar 28 ga watan tara a wanda ta rawaito yadda aka samu rashin jituwa tsakanin ministoci na membobin ƙasashen da suke wakilan ECOWAS.
Na.
Ka fuskanta ko, akan masa'uliyar kulle boda da Najeriya ta yi ta ƙasa. Cewa ka san akwai yarjejeniya a ECOWAS cewa za a babbotoci, ka gane ko, a buɗe a samu countries without borders. Ɗan Najeriya dan zai je Nijar ko zai je Benin ko wata ƙasa makociya da take cikin haɗakar ECOWAS ba sai ya nemi biza ba. To a lokacin ƙasashe da yawa suna nuna Najeriya da yatsa sakamakon wannan kulle bodar da aka yi.
Wannan tun lokacin farkon rufe boda na farko kenan da Buhari.
Ina gaya ma a 2019 akwai meeting ɗin da aka yi a ECOWAS, suka dinga kumfar baki akan cutarwa da wannan kulle bodar da take yi wa ƙasashensu da har Najeriya. Ka fuskanta ko? To wannan ga matakin da ECOWAS ta ɗauka a wancan lokacin. To kuma ka ga yanzu wani mataki na biyu da take ɗauka shine cewa a ci gaba da karkame Nijar, saboda an yi juyin mulkin soja a Nijar, a rufe su ta sama, a rufe ta ta ƙasa, a hana wata ma'amala ta arziki da shi. To wannan shi ya janyo, ka fuskanta ko, a zauren majalisa akwai ɗan majalisar House of Rep mai wakiltar Dala da ita shi a zauren majalisa i gabatar da ƙuduri da ike kiran cewa a ba da umarni na gaggawa a buɗe bodan Najeriya da Nijar. Akwai bodoji, ka gane ko, akwai Mai Aduwa, akwai Mai Gatari, akwai Kwangalan, akwai kuma wata wacce take cikin da Jibiya, ta fuskanta ko, da kuma wata wacce take cikin jihar Sokoto. A buɗe ta. Kuma a irin abin da i gabatar a majalisa shine cewa kulle bodan nan yana cutar da al'umma, musamman mutanen Kano, kasancewar tattalin arzikin Kano ya dogara a kasuwanci, kuma tattalin arzikinmu ya dogara daga baƙi da suke zuwa daga ƙasashe makota ta wannan bodojin da aka kulle. Ka fuskanta ko? Kuma shi abin da gwamnatin Buhari ta yi na kulle boda ba wai ma'amalar makoci da makoci ba, wallahi har koyarwar musulunci wannan ya saba da shi, saboda shi, ka fuskanta ko, ɗan adam Allah bai halicce shi ya rayu shi kaɗai ba ba tare da maƙotansa ba. Shi isa, ka gane ko, Allah yake cewa fantashuru fil ardi wa tabu min fadlillah, ku watsu a duniya a ban ƙasa, ku je ku nemo daga falala Allah. Sannan kuma idan ka ƙara la'akari da shi, Allah maɗaukakin sarki ya ce ya fifita wani ɓangare a kan wani ɓangare a arziki, domin wani ɓangare iriki a naza ɓangare i zamanto, ka gane, yan aikinsa. To saboda haka ba yadda za a ka ce wai ka kulle ƙofa, ka kulle, ka tattare, ka hana shiga da shigowa, ka ce za ka ci gaba. Wannan ne a wajena yana daga cikin alamar doɗewar basira, ka gane ko, ga mai mulki ya ce wai kulle al'ummarsa da zai yi da takurawa al'ummarsa da zai yi shi zai kawo wa al'ummarsa ci gaba. Ka san Aji Muzammil, wannan buɗe boda da kake gani duk ana ɗora shi ne a kyakkyawan fata.
Na'am.
Amma gwamnatin da ta gabata wallahi ta gama yi wa arewacin Najeriya illa. Akwai wani ɗan uwana ba nan ba sati ɗaya, ɗan kasuwa ne a Singa, muke magana da shi, sai ike cewa ai idan aka buɗe bodar, ka gane ko, illar cutar da za a aka yi wa mutane an riga an gama. Saboda abin da za ka yi la'akari da shi, ka fuskanta Haji Muzammil, mafi yawa abin da ake amfani da shi, 'yan kasuwa da suke da tireloli suke zuwa suke ɗebo kaya a Nijar su zo su siyar. Sai ike ce min a yanzu wallahi duk motocin nan an sai da su.
Na san boda din?
Waɗanda suke yin waɗanda suke yin jigila
Saboda sun riga sun tsiyace. 'Yan kasuwa.
Eh.
tsakanin Nijar da Najeriya.
Su transporters ɗin Najeriya.
Ka fuskanta ko, shekara 8 zaka ajiye tirelolinka.
Ma'ana ba jarin.
Motocin ma da za a ɗebo kayan, masu hanyar jigilar da motocin su tireloli da za su je su dinga ɗebo kaya suna kawowa Najeriya.
Tunda ba sa motsi,
Ka gane ko, tunda an kulle harkar neman abincin, kai kuma ba za ka ajiye kangarwar motocin su ta jira shekara 8 ba.
Ga bukatu.
Ka gane ko, duk an sai da ita an ci abinci. Ike cewa kuma yanzu abin da kake tunani, waɗanda ma za su iya zuba kuɗin su je su siyo kayan da za a yi ma'amala da shi, sakamakon lalata kuɗin Najeriya da suka yi, jarin ya karye. Ka fuskanta ko da an buɗe, ka fuskanta ko, akwai ɗan kasuwa da muka yi magana da shi, sai ike ce min wannan illar da gwamnatin baya ta Buhari ta yi wa Najeriya akan harkar mu'amalar shinkafa da harkar nukurkusa kuɗin Najeriya da ta yi, to ko da ma Thailand bakin boda suke kawo mana shinkafa, ba wai shigowa ba, an riga an yi wa ɗan Najeriya illa.
Wannan wai ko da ma fa an buɗe iyakar kenan.
Saboda dalili, a wancan lokacin kafin zuwan shugaba Buhari da bayan zuwansa, shinkafa a can Thailand ana sai da ita dala 43. Ka fuskanta ko? A lokacin kuma naira tana daidai da naira 167 kuɗin Najeriya a wancan lokacin. To idan ka buga, ka gane ko, 43 sau 167, ka fuskanta ko, shi zai baka 7,500.
Naira 7,500 yadda ake sai da ta kafin Buhari ya zo lokacin Jonathan kenan.
Yadda ake sai da ita kafin 7,000, 7,500 a lokacin Jonathan. To a yanzu ma a can Thailand shinkafa tana nan dala 43.
Ko kwandala ba a ƙara ba.
Ko kandala ba a ƙara ba, ai su suna da price control. Amma yanzu sai ka buga ta, ka gane ko, so 1,130.
A 1,300 yau.
Da 300.
Eh, ƙwarai, dala, of course.
Za mu zo kanta.
To kaga ni a lissafin 1,130, to in ka buga ta, ka gane ko, ka buga 43 so 1,140, shi zai baka 48,590.
Subhan.
Ka gane ko? To saboda haka ko da ma an buɗe taralan ɗin, saboda karya naira da aka yi, kuma wannan karya naira da aka yi ba kowa ba ne i wannan gwamnatin da ta wuce ita ta sa ɗan ba wahalar da talaka ike ciki, gwamnatin da ta wuce ita ta sa ɗan ba. To saboda haka wannan masifa take ci gaba da yaɗuwa da karuwa ga ɗan Najeriya. To saboda haka ni a fahimta ta, ka fuskanta ko, waɗannan 'yan majalisunmu suna ƙoƙari ne ganin wahalar da talakawa suke yi, kuma Allah ya saka musu da alkhairi.
A na.
Ka san bacin wannan kudirin da shi Madakin Gini i gabatar a House of Rep, ka gane ko?
Kawo. Amma da gini shi ma ya kawo ƙudurin?
Wannan na House of Rep ga wanda aka yi of recent kenan, kwana-kwanan nan, ka gane ko, akwai a wani Mudassir Alami wanda shi kuma ɗan PDP ne, ka gane ko, shi ma ya tashi, wanda ya fito daga Osun State. To ya tashi ya yi kiraye-kiraye cewa akwai wasu bodoji su ma a ɓangaren Yarabawa, ka fuskanta, banda wannan Seme boda wacce Tinubu ya buɗe wa mutanensa. Kaga shi.
Da ike yana ƙaunar mutanensa su samu prosperity, ka gane ko? Tunda kaga Kwatano ɗin nan ai da ƙasashen Yarabawa ta yi boda, to yana ƙaunar mutanensa su fita daga cikin wannan kuncin. Wata 2 bai da zama shugaban ƙasa ba i buɗe wannan Seme boda tsakaninsu da Kwatano. To shi wannan bai rabe ɗan PDP sai ike gabatar shi ma da kudiri a majalisa cewa bodojin South West, ɓangaren Yarabawa da kowa ƙasashe, a buɗe ta. Amma wannan roƙon da i shi bai samu wucewa ba. Amma mu namu na wannan abin nan ɗin, majalisar House of Rep, ka fuskanta ko, ta yi passing ɗin resolution, ƙuduri cewa kwamiti da ike akan ma'amalar kwastam, ka fuskanta ko, su zauna da su da kwastam akan wannan issue ɗin a ga yadda za a buɗe boda, ka fuskanta ko? To amma kaga an sami clash tsakanin kuma ƙudurin su Senate, wanda Akpabio ikori ƙudurin da shi Kawu Sumaila ya gabatar na buɗe bodojin arewa, cewa tunda ECOWAS ta ɗau mataki ba za a buɗe ba, da kuma wannan na Ali Madaki da House of Reps suka ce kwamitin da ike mu'amala akan custom ije itin tuɓi wannan abubuwan. Amma dai illa an game wa ɗan arewa.
Allah ya kyauta.
Mana magani.
Kwamar Bello Basi Fage, duk wannan masifar da ake ta magana fa ƙarshe a arewa take karewa. Duk da barista ya ce 'yan arewa suna ƙoƙari, wasu suna ganin fa babu wakilci a majalisun dokokin ƙasar nan. Magana muke fa a duk 'yan majalisun nan fa Kawu Sumaila fa ake cewa fa da Ali a Madakin Gini. Can sanatoci Kawu Sumaila, nan 'yan wakilai Ali Madakin Gini ake magana. Anya wannan wakilcin ku akwai shi?
To Muzammil, maganar wakilci dai idan ka tsaya ka kalle shi a taƙaice babu shi. Mas'ala ta rufe boda, ɗan arewacin Najeriya ya manta da maganar rufe boda. Bana jin cewa za a buɗe boda ta arewacin Najeriya daga nan har zuwa ƙarshen gwamnatin Tinubu. Idan shekara 4 zai yi, to haka za mu ci gaba da zama a kulle. Idan shekara 8 zai yi, haka za mu ci gaba da zama a kulle.
A zatanka?
A'a, akwai abubuwa da suke faruwa, Muzammil. Akwai zarge-zarge da aka yi tun lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya ɗau wannan matakin na rufe boda. Mataki ne wanda bai da alaƙa da tattalin arziki da harkar tsaro da harkar lafiya ta kowace irin fuska kamar yadda suke magana. In kuma yana da alaƙa, in ka kwatanta shi da abin da yake faruwa da maƙotanmu, za ka ga cewa idan ya zama wajibi sai an rufe, gaɓar teku ya kamata a fara rufewa kafin a rufe land border.
Me yasa?
Dalilai uku ne suka yi amfani da shi. Dalili na farko na tattali, cewa ana fidda man fetur ɗin da aka saka masa tallafi a Najeriya a fita da shi ƙasashe irin su Nijar, Chad da sauransu a cinikinsa. Haka ne? Gaɓar teku, man fetur ɗin da ba a ma siya an sa mai tallafi ba, a satar man ake gabaki ɗaya a fita da shi ta gaɓar teku a je a cinikinsa a jirgin ruwa. Ka gaya min, da wannan ɓannar da waccan, wacce ya kamata a fara tackling? Wannan an ma sa subsidy fa a ciki, an ma biya kuɗin.
An biya tallafi.
Magana tallafi ne kawai ake ci ba a san a ci. Ka ɗauka ma ana yi. Ka gane wanne ya kamata a fara magancewa, da wanda ake fita da jirgin ruwa su kutum wanda ba ma a biya, sata ake yi? Idan akan magana tattali ne yasa aka kulle mana land border, wanne ya kamata a fara kullewa? Ɗaya kenan. Kaga ta kudu ya kamata a fara kullewa, bodar ruwa ya kamata a fara kullewa, amma ba a yi haka ba. Na biyu, sai ya kasance ana maganar da cewa ana shigo da makamai waɗanda suka ɓallo daga Libya suke shigowa Najeriya da sauransu. Idan ka kalli 'yan Neja Delta da waɗannan bandit da muke da su na arewacin Najeriya, su wane ne suke riƙe da makamai na hatsari a hannunsu tsakanin waɗannan bandit da muke da su da 'yan Neja Delta? Kowa ya san militant suna riƙe da muggan makamai a hannunsu sama da waɗannan 'yan arewacin Najeriya. Ta ina ake shigo da waɗancan makaman waɗanda militant suke riƙewa?
Akwai shaida da hujja?
Ai ba su da hanyar da zai shigo sai teku, kamar yadda waɗannan bandits ɗin, ko kana da hujja ko baka da hujja, ka san ta boda suke shigowa da makaminsu. Haka ne? Ka gane ko? To kaga idan magana shigowar makami za ka yi, to ya kamata ka rufe bodar teku, amma baka rufe ta ba. Sai matsala da ake magana ta ƙwaya da sauransu. Duk abin da zaka shigo da shi a harkar ƙwaya da sauransu, zaka shigo da shi ta adadi mai yawa ta gaɓar teku sama da land border. Kuma wannan land border ɗin inda fa suka rufe, ba a nan ake waɗannan mu'amalolin ba. Sannan Muzammil, daga lokacin da aka rufe bodan nan, daga lokacin aka buɗe mana matsaloli guda uku. Shi yasa manazarta suke zargin cewa wannan matsala ta rufe boda ba wai an yi ta ba ne don ci gaban ƙasa, an yi ne domin a daƙile tattalin arzikin wani ɓangare a ɗaga wani ɓangaren. Kuma za ka iya
To ai shugaban da ya rufe daga yankin ya fito, ka ce da wannan niyya yayi?
Manta da maganar yanki. Ai shi yasa ake magana. Ka gane abubuwa nawa aka yi na karyar arewacin Najeriya a zamanin Buhari aka ɗaga wani yanki? Ka gane ko? Bangare ɗaya ne wanda bai shafi talaka ba. Bangaren yan uwa da abokanan arziki da aka ba wa mukaman gwamnati shine aka fi ɗaga su aka daƙile yan kudu. Amma ɓangaren talaka da ci gaban ƙasa, shugaba Muhammadu Buhari ai ba yayi mulki ba ne don ci gaban arewacin Najeriya, duk mai hankali ya sani. Ka gane ko? To wannan matsala ta rufe boda.
Dan arewa ya daina tunanin cewa wai za a buɗe boda a gwamnatin Tinubu, domin buɗe boda kamar yana nuna cewa ci gaba da tattalin arziki, harkar tattalin arziki da muke da ita a arewacin Najeriya za ta ragu akan yadda ake yin ta a kudu. Saboda yanzu duk wata mu'amala arziki da za ka yi a Najeriya, dole ka haƙura ka tafi sami boda wacce aka buɗe tasu, ko kuma ka tafi boda ta bakin ruwa. Kaga yana da alaka da tattalin arziki. Sannan idan ka kalli matsalar da muka fuskanta bayan rufe boda, ya haifar mana da abubuwa guda biyu ko kuma guda uku. Na farko, ita kanta gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, nake ji a shekara ta 2021 ne da kanta gwamnatin ministan kuɗi ta wannan lokacin ta fito ta ce an samu hauhawar farashi da kaso 11.6. Sannan na biyu, kafin shugaba Muhammadu Buhari ya cire boda ko ya rufe boda, ba ma cikin wannan yanayin na mummunan hatsarin rashin tsaro. Kowa ya sani, idan kana neman yanki a Afirka gabaki ɗaya wanda ya fi mutane masu inganci, masu lafiyar ƙwaƙwalwa, masu tarbiyya, moral attitude, da zaka ga cewa duk yankin Afirka ta Yamma babu wani yanki da ya kai wannan yankin namu zaman lafiya da matasa masu neman na kansu. Saboda shekara 200 da ka sani, wannan Trans-Saharan trade ɗin nan shi muka iya iyaye da kakanni, shi muka saba iyayenmu suke yi. Duk manya-manyan kasuwanninmu da ka sani, Singa, Kwari, Sabon Gari, babu inda suka fi dogara da harkar kasuwancinsu irin makotanmu da suke Kamaru, Ghana, Niger, Chadi. Ina fatan ka gani. To saboda haka sai ya zama na cewa an mana ƙofar rago. Mu'amalolin da 'yan uwa da abokanan arziki suka saba yi a bakin boda matasa sama da shekara 100 baya, iyaye da kakanni, an sa adda an datse ta. Wannan abin, Muzammil, sai ya haifar mana da dandazon matasa waɗanda ba su da aikin yi, wanda ake zargin bayan aikin yin da suka rasa shi yasa suka shiga sana'o'i na aikin laifi iri-iri, kala-kala kala-kala. Da an rufe boda a zamanin shugaba Muhammadu Buhari don ci gaban arewacin Najeriya, kuma an yi dan Allah, abubuwan da suka ballo kai a arewacin Najeriya irin waɗanda ba a saba ganin su ba, irin satan mutane, a zo a buɗe wa ƙauye wuta. Duk inda kake kallon waɗannan abubuwan suna faruwa, idan ka tsaya kai aiki da hankali zaka ga bakin boda ne. Sokoto ne, zaka ga bakin boda ne. Zamfara ne, zaka ga bakin boda ne. Naija ne, zaka ga yana da alaka da bakin boda. Katsina ne, zaka ga bakin boda ne. Kuma ba sa faruwa, Muzammil, sai bayan shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauki wannan matakin ya faru. To ka gaya min, in dai an yi da gaske kuma ana tausayin mu, ya kamata a ce wannan bawan Allah yana kallon wannan abun, sannan kuma a ci gaba da fakewa da cewa wai an rufe don ci gaban mu? Duk mai hankali ya san ba.
Ba ka ga daga ƙarshe ya tara hafsoshin tsaro, service chiefs, yake ce musu ya ga ya rufe boda amma har yanzu makamai na shigowa? Ba ka ga shi ma ya gano a lokacin?
In ya gano, me isa aka ci gaba da ɗaukar matakin? Ina so ka gane wani abu. Inda ba dan ana ƙoƙari a karya wani yanki a ɗaga wani yanki ba ne, kuma ba an yi dan a faranta wa wani yanki ba ne ya bunƙasa tattalin arzikinsa domin a karya tattalin arzikin wani yanki, a daidai lokacin da ya ga abubuwa uku sun ballo mana gabaki ɗaya. Wannan bodar da ka sani, Muzammil, tun da aka rufe ta aka karya kasuwanci na arewa maso yammacin Najeriya gabaki ɗayansa. Tun da aka rufe wannan bodar, Muzammil, wannan yanki namu ya zama yanki mafi hatsari, mafi hatsari a Afirka maso yamma, mafi hatsari. Kafin shugaba Muhammadu Buhari ya ɗau wannan matakin, da Afirka maso yamma babu yanki da yake da al'umma mai tarbiyya wacce ta san me take, ake da matasa masu hankali da ilimi da wayewa irin wannan yankin. Amma ana gani, ana gani muna sinking, aka mutsike, aka rufe ido.
Sinking, nutsewa.
Muna nutsewa, aka rufe ido, aka ci gaba da barin mu aka. Shi sa nake gaya maka ba za a taɓa buɗe wannan bodar ba. Ai ko Gaza yana ɗaya daga cikin azabtarwar da aka musu, aka rufe su ta ko ina. Business da muke da shi da 'yan kudancin Najeriya, in mun je kashe mu aiki, duk ga mutanen mu nan ana kashe su. Saboda haka ɗan arewa maso yammacin Najeriya ya fi yin harkar mu'amalar kasuwanci tsakanin ɗan uwansa na Nijar, na Chadi, na Kamaru shekara da shekaru. Kuma abin da zai ma takaici, Muzammil, da waɗansu mutane waɗanda ake cewa wai su masana ne, a lokacin suka rinka yin famfo aka ɗaukan mana wannan matakin. Kuma duk duniya babu wata ƙasa da ta taɓa ɗaukar irin wannan matakin. Na sha gaya ma, ko China da ake magana ba irin wannan matakin ta ɗauka ba. Mataki ne wanda aka fara ɗaukan shi akan mu. Ko a hali na yaƙi, Muzammil, ko a hali na yaƙi ba a rufe boda gaba ki ɗaya a ce a rufe ta. Ana ɗaga ƙafa akan abu biyu, da magani da abinci. Ina fatan ka gane. Amma irin wannan rufewar da aka mana, rufewa ce wacce ko da a zamanin ƙarnin mulkin mallaka farko ba a taɓa yin irin shi ba. Shi yasa in kaga an buɗe wannan bodar tamu da ka sani, duk wannan kace na can da muke, sai an ɗau mataki guda uku. Da sarakunanmu, da elite ɗinmu na arewacin Najeriya, da matasan Masu faɗa aji, da matasanmu waɗanda wayewarsu ta gaza, ba su san ciwon kansu ba, da ƙungiyoyin sa kai da muke da su na ƙarya, waɗanda gabaki.
Elite masu faɗa aji.
Ɗaya neman kuɗi suke, da sarakunanmu da malamanmu, in dai dan Allah suke, da 'yan siyasan mu, su haɗu da baki ɗaya su je su samu Tinubu akan cewa matuƙar bodojin mu suka ci gaba da zama a rufe irin matakin da Buhari ya ɗauka, billahi lazi la ilaha illa huwa, duk wannan yankin namu sai mun kada shi a 2027, ina gaya maka. Kuma ya tabbatar za a yi wannan abun, wannan shi kaɗai zai samu tsira. Kuma buɗe boda arewacin Najeriya zai haifar da abu uku ko abu biyu. Wannan halin na rashin tsaro da muke ciki zai samar da sauƙi a cikinsa. Na biyu, matsin tattalin arziki da muke da shi zai samar da sauƙi. Muzammil, duk talaucin da kaji ana magana a Najeriya, ka daina yaudara kai, arewa yake.
Allah ya kyauta.
Akwai aikin yi a kudu. Kuma mugunta aka yi mana. Duk abin da ka san an yi mana, an yi mana shi da gangan dan kawai a ga koma bayan wannan yankin namu.
Allah ya kyauta. Honorable Amanullahi Amal Muhammad, rana zafi inuwa kuna ga 'yan Najeriya, amma musamman ga 'yan Arewa, kamar yadda alƙalma suke ta nuna kuma masu sharhi kuke ta bayyanawa. Ana tsaka da wannan sai gashi a cikin satin nan a yau dala Amurka sai ka ba da naira ɗaya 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 har 1,000 da kusan naira 300 sannan za a baka dala Amurka ƙwaya ɗaya. Wannan ya sa har ila yau a cikin satin nan yau buhun sukari ya doshi naira 60,000.
Da biyar.
65,000.
Da biyar.
Kwano ɗaya sai ka sa naira 4,000.
Za ka sai kwano
Ba 200 ko ba 100 ko 4,000.
Ai sai ka sa 5,000 ma.
Shinkafa ta doshi 60,000. Honorable, wannan dalar me ya faru ta kai naira 1,300 a wajen canji?
To, abin da zan fara cewa shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muzammil, a iya rayuwata a ce yau misali kaga dai da wuya dan adam ya kai shekara sama da 100 a raye a duniya ko 100 da wani abubuwa. A iya rayuwa da nake tunani, a mafarki, ka gane, a tunani, ka gane, a wauta, a duk irin wani tunani da zan iya yi. Na rantse maka da wanda raina yake hannunsa, ban taɓa tunani har in koma ga Allah ba. Ka gane, yau ina faɗa maka a ce takardar naira sai ka miƙa takardar banza, takardar wofi, wanda takarda ce ordinary, ba ta da wata daraja a duniya, kawai America ce take bugawa.
Bambancin zane ne.
Kawai takarda ce na faɗa maka, 'yan kasuwa, Federal Reserve Bank na America banki ne 'yan kasuwa, ba banki ba ne da 'yan ƙasa kamar CBN yake buga wannan takardar. A ce naira sai ka ba da a yau, ba musamman inda za ta kai ba, sai ka ba da naira ɗaya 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 naira 1,300 sannan za a ɗauki dala ɗaya a baka. Tun da aka shiga ƙarni na 21, 21st century, a wannan ƙarni ba a taɓa kuɗi ko ba gane ba wanda suka lalace ba, ka gane, a ɗan ƙaramin lokaci irin currency ɗinmu na naira.
A Afirka ne ba taɓa haka ba?
A duniya ma baki da.
Duniya.
Eh, saboda na farko, kaga na farko ba yaƙi muke ba. We are not in a state of war. Na biyun su, ba wanda ya saka mana takunkumi. Ka gane, balle a ce a'a muna da takunkumi ba za mu hurɗa ko ba gane ba da waɗansu kashe. Ba mu da
Ba North Korea ba, ba Iran ba, ba Gaza ba.
Ko ina ba.
Palestine.
Ba mu da single sanctions. Ka gane, ba mu da, we are not in a state of war. Ka gane, sannan kuma in ka duba a the last 2 decades, watan shekara tun daga 1900 har zuwa yau, ka gane, abin da nake cewa kullum mono dependent economy da mu, watan abu ɗaya muke exporting shine crude oil.
20 baya
In ka ɗauki average abin da aka sai da crude oil har a yau da nake faɗa maka gangansa, in ka ɗauki a shekara 23, kowace ganga ta san mana mun sai da ita a kusan dala 70. Ka gane?
A cikin shekaru 20.
A shekara da uku, in ka ɗauki average, ka gane?
Matsakaici.
Yauwa, ka ɗauki average ɗin.
Baka sayar da arha ba, baka sayar da tsada ba.
Yau a'a, ka ɗauki ya kai dala 130, dala 120, dala 70, dala 30, dala 40. Ka ɗauki cumulative average ɗin a wannan shekarun, za ka ɗauki dala 70 70. Ka gane, haka muka sai da crude oil ɗin misali. Amma ina faɗa maka aka zo aka jefa ƙasar nan, ka gane, cikin bala'i, cikin musifa da ƙarfin tsiya. Su kansu ƙasa wanda ake ce musu masu ƙarfin tattalin arziki, wanda su koya su suka devaluing currency ɗinsu, su arziki ke, su ma ba su taɓa wannan ba.
Irin ƙasashen da in sun rage darajar naira su arziki suke ƙara yi.
Koya su Arziki suke. To su A'a, misali nake faɗa maka, su ma ba su taɓa ɗaukar wannan a matakin ba.
Najeriya fa?
Balle na faɗa maka mono economy ne da kai, kuma import dependent economy. Duk abin da kake sarrafa shi a ƙasar nan, da abin bukatun ka kusan 99.9 shigo da shi da kake. Su a cikin ma mafarki, abin da bature ke cewa wildest dream ɗinka, ka ce yau za ka yi wasa da darajar ka, to sai waɗannan daga 1999 zuwa yau, wanda ina faɗa maka baki ɗaya a ciki, in ka cire Allah ji rai Yar'Adua a cikin su, wannan na faɗa maka gwamnatin Muhammadu Buhari da shi shugabanta wanda ya dinga kuri a campaign, sai na dawo darajar naira to naira, sai na yi kaza, sai na yi kaza, tun da ake a tarihin ƙasashen duniya. Yanzu ina faɗa maka bashin Afirka rabi akan Najeriya yake. Abinda ake bin mu dala biliyan 450 ƙasashen Afirka baki ɗaya, murin 53. To half of bashi yanzu na ƙasashen 53 yana kan Najeriya.
Ƙasashe 50 da wani abu da suka ci bashi.
Bashin da ake bin baki
To bashin da aka ciwo gaba ɗaya Najeriya ce ta ci rabi.
Yanzu mu muka ci rabi, muna da over $200 billion a kanmu. Kuma a wannan shekara 8 ina faɗa maka ta Muhammadu Buhari aka tara wannan bala'i, bashi na gida da na waje. Sannan a Tarihi na faɗa maka, duniya ba wanda ya taɓa bari abin da yake kawo mishi abin da ake cewa lifeline, ka gane?
Menene lifeline?
Yawa, kamar yanzu a gurbataccen manmu, shi kaɗai muka dogara da shi, muke fitarwa, muke samun kuɗin shiga, muke tafi da tattalin arzikin mu. Amma Muhammadu Buhari sai da ya bari da yan ta'adda, economic terrorists, ake raba daidai, ka gane? Sannan Muhammadu Buhari, ka gane, ya bar ɗan ta'adda, ko ba gane ba?
Aka yi sakaci dai, ba aka bar 'yan ta'adda.
Ai da gangan ne.
Ai kun zargi an yi sakaci, za ku ci wannan.
Mutumin Ai shi ya faɗa ma da bakinsa.
Kun zargi an yi sakaci. Ya ce
Ya ce akan takardar tsire, ko ba gane ba, MFL ake yake rubuta takarda yake fitar da dalolin nan, ko ba gane ba? MFL nan, ka gane, aka bar shi, ko ba gane ba, sai da ya kasara tattalin arzikin ƙasar nan. In ka san, bari in faɗa maka wani abu, akwai wani Roman emperor.
Wani sarki a Italiya kenan.
Yawwa, Julius Caesar, ko ya san shi?
Julius.
Shi ne da ya je ya ci Egypt da yaƙi, ya ce "Veni vidi vici, veni vidi vici, we came, we saw and we conquered." Ka gane? To haka Buhari ya zo yi wa gwamnatin ƙasar nan.
A yadda kuka zarga, eh.
A ina faɗa maka, ai abu ne gashi na a zahiri, ba a baɗi ne ba na muke faɗa ba. Yanzu na kusa da shi, makarrabansa, duk ba su suna faɗa ba. Muka ce a'a, mutumin nan zai kai ƙasar nan ga ramin da ba za mu ta fito ba. To shi kuma yanzu gwamnatin Tinubu sai ya zo yi "Veni vidi vici", shi kuma "We came, we saw and we destroy." Yanzu in ka duba misali, bari in faɗa maka wani abu, mutum biyu da aka ɗauko maka yanzu, da ministan kuɗi da gwamnan Central Bank, bari in faɗa maka tsarin da suke so su yi. Duk ina faɗa maka, duk duniya babu masu basira da ƙwazo. Kaji wannan ya fara maka bayani ko ya maka shimfiɗa, ƙanina comrade. Babu mai basira mu, babu mai ilimin mu, babu mai arzikin mu, amma kullum ita Najeriya ita ta zo kalli musu ido. To ya za mu yi mu kasara ta? Misali, yanzu akwai abin da ake cewa internal threat na security, kamar su Boko Haram, ka gane, kamar su bandits ɗin nan. An yi, an yi, an gabza, an gabza, Najeriya za ta rushe, ba ta rushe ta nan ba. Misali nake faɗa maka, ƙwayan nan da kake gani duk abubuwa ne da za a kasara ka. Saboda haka duk an abin nan, to ya za mu yi? Misali externally, ko ba gane ba, ba za a iya kawo mana hari ba. To amma yanzu bari abu economically, bari a rusa ƙasar nan, wanda at the end of the day za a samu abin da ake cewa balkanization. Shine arewa ta ce bari ta kama kanta, wannan bari ya kama kansa, wannan bari ya kama gabansa. Daman yana daga cikin agenda, ko ba gane ba, na ɓangaren mu na yammaci Yarba. Kullum su ne suke cewa a yi abin da ake cewa restructuring, abin da a true federalism. To yanzu kuma sun samu dama. Kuma na faɗa maka, kamar in ka duba shi governor na Central Bank, ma'aikaci ne na Citibank. Citibank banki ne na America. Duk ƙasar nan, na faɗa maka, branch biyu ne da shi wanda na sani, daga Lagos sai Kano. Kano din ma yana zuwa rufe, ka gane? Abin da suke kawai kwashe duke ƙasar nan, ba wai commercial banking suke ba ko abin da ake cewa a retail banking, a'a, kawai kuɗi ne da oil company suke zubawa suke fita da su, because ba za a yi wannan ba, dole sai da banki. Kawai suka buɗe wannan branch din guda biyu. A yau shi aka ɗauko, ko ba gane ba, babu abin da ake cewa due diligence, babu background check. Saboda mai su sanatocin da wakilan namu abin da suke tunani, bari mu clear minister of finance, bari mu clearing governor Central Bank, saboda su ne yan kwangila. Duk kwangila da ka sani su ne suke yin ta. Wannan kenan na faɗa maka. Yanzu waɗannan agents din su ne a Central Bank ɗinka, su ne kuma abin nan. Kaji Tinubu ya taɓa maka magana naira, ya ce naira tana lalacewa, bari mu kira abin da ake cewa emergency meeting, economic meeting?
Wani kada ba zama kake da shi ba, wani abun ai ba a rediyo za a faɗa ko a jarida ba.
Ai abu ne da ya shafi ƙasa, ba abu ne ɓoye. Ka taɓa ji yau 'yan majalisun nan dukan sun ce a'a, bari mu declare state of emergency akan naira?
Doka ta ɓaci.
But of course. Sannan ka ji National Economic Council, abin da yake bani mamaki ma shine wato mun zama sun mun buku mun baki ɗayan ƙasar ma. In ka duba shugabannin nan, Babangida Gowon, ka gane, Obasanjo, ka gane, ba Abdulsalam Allah, ka gane, ba wanda yake magana wannan musifa da bala'i, ka gane?
Su kaɗai ne tsofin shugabanni?
A'a, su ne suna cikin National Economic Council, ka gane? Sannan in ka duba tsofaffin Chief Joji Joji, duk suna daga cikin wannan kushin. So sai ka dinga mamaki, why the silence, ka gane? Ina silence din? Ina kuma yadda comrade da faɗa, where are the elites, ka gane? Where are the sarakuna? Where are the malaman? Duk suna ina? Because wannan abin da ake cewa bala'in ya isa, gobara ce, ka gane, wanda na faɗa maka za ta zo su cinye ƙasar. Amma su saboda su waɗancan mutanen suna gani baki ɗaya sun sace dalar nan, saboda haka in ta yi ma ruwa rijiya, in ba ta yi ma sai su misali sun riga gafiya ta tsira da na bakinta, ta yi arzikin da za ta yi a Najeriya. Saboda haka ina faɗa maka ba a taɓa yi ba, babu, ina faɗa maka ba a taɓa yi ba a duniya. Ka kwanta ka ce a'a, wai kuɗinka wai ya je ya nemo wa kansa daraja. Yanzu abin da muke cewa abin in ka san free fall, ka gane, yanzu abin da aka saki naira kenan take free fall, ka gane abin da yake Kawai ka haure.
Kawai ka hau bene ka faɗo. Iska an ta ɗauke ka shikenan.
Whatever, kawai yanzu abin da yake ta faruwa kenan, Muzammil. Saboda haka wannan musifa na faɗa maka, wallahi ba mu san inda za mu je ba, because na faɗa maka mono and import dependent economy baka wasa. Ka je yanzu wanda suke da abu guda ɗaya, ka ɗauki Bahrain, Qatar, Kuwait, Saudi Arabia, waɗannan ƙasashen guda biyar har da Jordan a ciki, a ƙarfin currency a duniya waɗannan guda biyar ɗin sun fi kowace ƙasa ƙarfin kuɗi. Saboda me? Saboda tsoron Allah da san ƙasa da kishin ƙasa.
Kawo sauƙi. Barista Umar Son Dan Baito, batu ake na kamar yadda wannan Honorable yake faɗa, dala yau ta kai in zaka canje ta a baka ƙwaya ɗaya sai ka ba da ₦1,300 in ban manta ba. Wannan gwamnatin ta Tinubu ta zo ta same ta kan ₦700 da wani abu, bana ji ta kai 800. Yau tana ₦1,300 kamar yadda ake faɗa. Ga kayan abinci daga jiya zuwa yau sun yi shalalleku, sun yi nisa a sararin samaniya.
Ka san ita dala Amurka da kake gani.
Yanzu ta zame wa ɗan Najeriya ƙadangaren bakin tulu. Ita ce mizanin auna shiga musiba da tashin hankalin ɗan Najeriya. Yau kwana 6 da suka wuce, ran 5 ga watan Oktoba ɗin nan da muke ciki 2023, jaridar Punch ta yi labarinta cewa akwai assessment da Bankin Duniya ike yi cewa a duk Afirka a yanzu kuɗi mafi lalacewa a Afirka. Ai kaga ai mu ne muka fi, zaka ce Afirka ita aka fi ɗauka koma baya. To a koma bayan kuma kuɗi mafi koma baya shine kuɗin Najeriya. Naira ita tafi kowace lalacewa, daga ita sai wani kuɗi da ake ce masa kwanza, kuɗin Angola, shine kuɗin da ifi lalacewa. To kuma duk sa'ilin
daga na naira sai na kwanza.
To saboda haka shi kuma Bankin Duniya a cikin assessment ɗinsa, ka gane, a cikin mizanin da ya ɗora sai iga dalilin da i janyo lalacewar naira shine matakin da Central Bank of Nigeria ya ɗauka.
Bankin ƙasa.
Babban bankin Najeriya, na cewa a ɗauke restriction, ka gane ko, a yadda za a yi mu'amalar kuɗi. Wannan kuɗi cewa naira ta samu wa kanta daraja. Policy ɗin da Malam Ahmad Bola Tinubu ya gabatar, to shi kuma Bankin Duniya inuna ice babban abin da ifi lalata nairan Najeriya. To kuma ka kalli abin da ka fuska biyu. Ba da daɗewa ba Kamala Harris, mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka, take yi wa Tinubu jinjina saboda ya ce naira ta sama wa kanta daraja, wanda hakan da ice ta yi shi ya dinga lalata naira, ikinga lalata naira. Kaga ita jinjina take mar, yayi namijin aiki na ƙasar kuɗin ƙasarsa. To yanzu kuma bankin ƙasa na Najeriya yana Bankin Duniya yana cewa wannan abin yana daga cikin abin da ifi cutar da naira.
Bankin Duniya. Kaga an samu baki biyu.
Yes.
America tana yaban Tinubu, Bankin Duniya yana suka Tinubu.
To a ita gaskiya ta ko ina fitowa take. Jaridar Punch ta ran 6 ga watan Disamba, ka gane ko, 2022 da ta wuce, akwai lokacin da naira ta karye sa'ili ɗaya, karye naira da aka yi, karyewar da ta yi kaɗan, nauyin bashi tiriliyan 9 ya ƙaru akan Najeriya. Saboda al misali kuɗinka ya lalace naira tiriliyan 9, yanzu duk lalacewar wannan naira da take yi, to kuma nauyin bashi da ake bin Najeriya yana ƙaruwa. To saboda haka za ka yi mamaki, wannan wani irin tunani ne, wani irin lissafi ne na shugabanninmu na ƙoƙarin ka lalata gidanka, ka lalata kuɗinka, talakan ka ya ƙara shiga masifa, ƙasarka ta ƙara karyewa, ka fuskanta.
Kuma amana aka baka.
Kuma amana aka baka, ka rantse da Alƙur'ani ko Bible za ka riƙe gaskiya, za ka fitar da al'ummarka daga cikin kaka na kayi. To saboda haka sai ka ga wani irin tunani shugabanninmu suke shiga ciki. Ka gane ko, ba mu da ƙasar da tafi Najeriya. Najeriya nan idan Allah ya cicciɓa ta, ka fuskanta ko, to kuma za ka dinga ganin abubuwa suna fitowa fili na rashin adalci, na rashin kishin kai, na rashin san al'umma. Yanzu ba da daɗewa ba wani ɗan majalisa wai daga arewacin Najeriya, wanda nake jin ko Jibiya yake wakilta ne ko ina, itashi a zauren majalisa ɗan wannan restriction ɗin da babban bankin Najeriya yace zai ɗage akan shigo da shinkafa, cewa zai dinga ba da dala ana shigo da ita da su siminti da shauransu, wanda talaka suke murna.
Wannan kaya 43 nan.
43.
Barista, ba fa dala zai ba su ba fa, kawai restriction din ya lifting.
An cire restriction cewa a yanzu za a iya ba da dala a official, za a iya baka dala in zaka siyo wannan.
Amma ba Tana ina?
Official ma ya ƙara tashi ai ko?
Ka gane ko? To saboda haka sai talakawa a nan muka ce ai in ma an yi haka ba wani abu ne zai karu ba, amma duk da haka aka samu wani dan majalisar mu kuma shi ya tsaya a gaban majalisa yana cewa shi wannan abin da ake yi bai yadda da shi ba, za a karya kamfanin shinkafa, za a karya abubuwa, majalisa ta dakatar da wannan abin. Ka fuskanta ko? To wannan ina kishin al'ummarka? Wato ka san honorable, akwai wani abu da ike faruwa a ƙasashe da suka ci gaba irin su America, akwai wani cin hanci da corruption da ake yi a harkar gudanarwar majalisa, ake ce masa lobbying.
Lobbying ba.
Waɗanda suke wannan harkar cin hanci ake ce musu lobbyist,
Bambaki.
Lobbyist.
masu sana'a. Da zarar wani abu zai zo majalisa, sai a zo waɗannan masu lobbying din su je da jakunkunan kuɗi su fara ba wa sanatoci da 'yan House of Rep cin hanci cewa to wannan abubuwan in sun zo kakku bace ya wuce.
Wuce a majalisa. To ban san ko irin waɗannan lobby ko ku bashi ya wuce.
Ko kuma ku bashi ya wuce. Yawwa.
Mafi yawa kuma kamfaninnika ne suke ɗaukar nauyi. To ban san ko irin wannan harkar lobbying ɗin ne shigo kuma aka fara samun gurɓataccen 'yan majalisa da an buɗe ƙofa da talaka zai samu abun nan. Yanzu wani ma ɗan Katsina ne zai tunanin kana fama da fatarar rashin tsaro, kana fama da ana sace manomanka a abun nan. Ka fuskanta ko?
Wato duk al'ummar da suka ji ba dan majalisar su bai magana ba, a iya zargin ko yana cikin can masu
Ana tunanin wannan Yes mana, ka fuskanta ko?
Inda ya fito ya magana.
Saboda yanzu mun shiga cikin la haula wala quwata akan kamfar abinci. Ka fuskanta ko? Nan fa aka je Rasha. Rasha ɗin nan ga ta da buhu buhu kala kala na abinci. A summit ɗin nan da aka je yi, 'yan ƙasashen Afirka, Vladimir Putin ya tambaye su, wai ko menene matsalar ku? Suka ce fa mu babban matsalar mu shine yunwa. To kuma Afirka akwai inda yafi Najeriya yunwa ne yanzu? Mataimakin shugaban ƙasar mu yana nan, shi ma ai ya kamata ya mika kokon barar yunwar. Ka fuskanta ko? Vladimir Putin ya ce to shi kenan, in yunwa ce zan ba ku tantan ɗin abinci. I faɗa adadi cewa in ma za a ba da tantan ɗin abincin nan, ba zuwa za ku yi ku ɗebo a jiragen ruwa ba, a'a, har ƙasar ku zan kawo muku. Sannan ku me kuke buƙata? A nan ne mu buƙatar mu ta fito cewa muna fama da yan Boko Haram da yan kidnapping da shauransu da shauransu. Aka ba da gudunmawar jiragen yaƙi guda 16. To kuma kwanan nan na ji cewa ana yin bajetin ɗin kuɗi daga Najeriya, wai za a so jiragen helicopter guda 16. Ban sani ba wanda ko Vladimir Putin ɗin ya bayar ko wasu kuma za a ƙaro a wannan.
Guda goma sha shida. Allah ya kyauta.
Wannan sabon kwangila ce.
To ka fuskanta ko? To
Yana nufin ne tunda za a ba da 16, me da su wasu 16?
To saboda haka Ka fuskanta ko?
Ba su isa ba abin da yawa.
Wannan gwamnatin tarayya in tana son talakawa, na faɗa na ƙara, naira ta riɓe, ta lalace.
Ai ba san Ba magana san ba magana talaka ba.
Dala, ka gane ko?
In ma tana son ƙasar mu, ko ba gane ba, ta nan da shekara 4 ta existing, ko ba gane ba
Allah ya
Saboda haka dala ita ce mizani, ita ce tsanin da muke hawa mu ƙara tsunduma a talauci. Najeriya ta rabu da dala, ta rungumi tsarin BRICS.
Kwamar Bello Basi Fagge, dala Amurka ana magana 1,000 da wajen naira 300, za ka ba da naira a baka dala 1, ga halin da al'umma suke ciki. Ka ji abin da barista ke faɗi.
Wato Muzammil, shi wannan tsarin wani irin akalar ko kuma wani canjin akala aka yi wa shi tattalin arzikin Najeriya a zamanin shugaba Muhammadu Buhari. Waɗansu tsare-tsare ne na tattalin arziki wanda gwamnatocin baya ba wai ba za su iya yi ba ne, amma suna shayin su yi wa talaka, ganin cewa ba zai iya ɗauka ba kuma kamar za su samu tarnaƙi a wajen talaka, shi yasa suke shayin yin waɗannan abubuwa. Wato waɗansu dabaru ake bi domin gwamnati ta samu kuɗin shiga. Ka gane ko? A karya darajar naira, duk wani maganar market forces da wasu maganganu da ake cewa dala ta karye ko waɗansu 'yan kasuwa da sauransu. Yes, akwai 'yan kasuwar da suke amfani da wannan damar su samu kuɗi. Amma asalin inda aka saki linzamin lalacewar naira daga gwamnati ne. Yau idan gwamnati ta zo, yau idan shugaban ƙasa ya so a gyara darajar naira, a lalace ta dawo naira 500, Muzammil, babu abin da ya kai wannan sauƙi. Amma me kuɗin shigarsu za su ragu. Shi wannan kamar wani mataki ne aka ɗauka a kanmu, maimakon a ce an ƙara maka haraji na VAT, an ƙara menene, an ƙara menene, kawai za a karya darajar naira. Saboda haka indirectly za su samu kuɗaɗen shiga. Ka gane ko? Daidai yake da a ce an ƙara ma kuɗin wuta, an ƙara ma kuɗin ruwa, an ƙara duk irin waɗannan abubuwan ne. Kuma wannan layin da waɗansu masana waɗanda ba sa ƙaunar talaka suka ɗora gwamnati a kai, ina tabbatar maka in ya ci gaba da tafiya ba wanda zai ce maka ga iya inda naira za ta tsaya. Babu shakka akwai ƙasashen da kuɗinsu bai da daraja. Ko a Afirka kamar Uganda. Uganda in ka kwatanta ta da naira zaka ga cewa Uganda, ai misali na fara baka, ka gani, zaka ga cewa kuɗin ta bai da daraja.
Angola.
Amma mu dawo mu kalli ya take tsarin gudanar da gwamnati a cikin gida. Uganda tana subsidizing production, sannan kuma tana yes, sannan kuma tana tsayawa tsayin daka, ta tsayayya, ta yaƙi cin hanci da rashawa, kuma duk policy ɗin da za ta fito da shi sai ta tabbatar cewa ɗan ƙasarta mafi ƙarancin albashi da za a bashi zai iya riƙe shi har ƙarshen wata.
Tana ba da tallafi a harkar masana'antu.
Wannan shine aikin hankali, shine tattalin arzikin duniya na ƙasashen da suke mulki dan talaka, dan ci gaban talakan ƙasar suke ɗora ƙasarsu a kai. Yanzu bari in baka wani misali. A duniya babu kuɗin da ya kai kuɗin Iran lalacewa, babu kuɗin da ya kai shi lalacewa. Amma me ɗan Iran bai san ya lalace ba, saboda Iran a yanzu maganar da nake maka, a shekarar da ta wuce abin da ta kashe a harkar tallafi tsakanin aikin noma da harkar man fetur da sauransu ya kai dala miliyan 100,000, dala miliyan 100,000, wanda in kana da su naira ba ƙananan kuɗaɗe ba ne.
100 billion dollars.
Yes, saboda haka abu ne mawuyaci ka tadda talaka A Iran. Sannan kuma abin da za ka yi mamaki shine Iran ba wai ta lalata kuɗinta ba ne deliberately, a'a, dalilai ne na yaƙi da kuma tarnaki da aka rinka sa mata wanda yake da alaka da tattalin arziki, wanda ƙasashen duniya suka sa mata akan matsala ta nukiliya, sai ya kasance kuɗinta ya lalace. Amma da ya lalace, duk tsiya su shugabannin sai suka aikin shugabanci. Daman aikin shugabanci ya zama na cewa kar a samu hababba da haƙarami, a samu daidaito, shi yasa ake shugabanci. To amma mu shugabanninmu sai ya zama na cewa an fito da wani tsari da ba a taɓa yi wa talaka ba tun a tsarin duniya ma, ba wata ƙasa da zaka ɗauko da ake yin shi. A zamanin shugaba Muhammadu Buhari aka fara wannan tsarin, a cire wa ɗan ƙasa tallafi, a karya darajar kuɗi. Wannan a duniya ba inda ake haka. Duk inda kaga kuɗin ƙasa a lalace ki, to zaka ga cewa gwamnati tana ƙoƙari ta gyara rayuwar ɗan ƙasar kai ya shiga wani irin yanayi. Shi yasa kaga dukkanin abin da zai fito sakamakon ko kuma wani lissafi a duniya ana nuna maka ɗan Najeriya yana danger zone. Kuma wannan yana da alaka da shugabannin da muke da su. Kuma kar ka daɗa kar ka rage. Duk wannan masifar da muka faɗa, kan mu zargi kowa, mu zargi kanmu, musamman 'yan arewacin Najeriya. Duk polisin da Buhari ya ɗauko, a arewa ake ɗaure mai gindi, a arewa ake cewa daidai ne, a arewa ake ce mai duk abin da kai daidai ne. A nan teburin na sha gaya maka cewa ba mulkin Buhari ba ne hatsari, mulkin wanda zai zo shine hatsari, domin an nuna musu yadda ake yi a sarrafa talakan Najeriya a tatse shi. In ka zo kakka ji nauyinsa, kakka ji kunyarsa. Shi yasa Tinubu da ya zo, in ka lura, idan Buhari, ka gane ko, idan Buhari yana tafiya a 260, shi yanzu ya kura malejin a cikin, ka gane ko,
Kar ka ji tausayinsa. A 1000 yake tafi.
Subhanallah.
ya kura malejin, saboda duk wani tausayi da ka san an rage wa talaka a yanzu, ina tabbatar maka babu shi. Kuma a wannan layin talakan Najeriya sai dai ya ta'adda, la haula wala quwwata illa billah. Ka gane ko, hasbiyallahu wa ni'mal wakilu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan shi ya ragewa. Amma da talakan arewa da malaman arewa da elite din arewa sun tallafa wajen lalacewar Najeriya, wajen daurewa Buhari gindi ya tabbatar da irin wannan policy din. Wallahi ba wannan musamman wurin ga maka wata magana a layin da aka dora Najeriya akai, ina tabbatar maka wanda bai shirya gudun hijira ba, musamman dan arewa, saboda kai ne gabaki ɗaya a mace. Yau duk lalacewar da Najeriya ta yi, dan kudu yana samun sanyi. Ka kalli dokan nan da ake tafiya Act, aka lalata wannan hukumar ta Petroleum Equalization Fund. Yau dan kudu ya fi ka shan man fetur a sauƙi sama da kai dan arewa. Duk masifan Najeriya kaso 80 tana arewa. Ka gane ko?
Wutarsa ba ta fi sauƙi.
Komai nasa ya fi sauƙi. Ka gane cewa danjar da ake ciki, dole ka nemi wajen da za ka yi gudun hijira. Aka ci gaba da yi wa Najeriya haka.
Gaskiya.
Ka gane ko? Me yasa? Saboda ɗaurewa ni ban taɓa ganin irin wannan arewa ba. Ni a fahimta ta, idan na zaɓi shugaba ina ƙaunarsa, shi zan sa wa ido, idan na ga ya sauka daga layi in taka mai burki. Amma wani myopic thinking, musamman matasan mu, wai idan na zaɓi mutum ina son sa, wai duk shirban da zai zo ya yi, kawai aikin da zan yi in nuna ina ƙaunarsa shine ɗaure mai gindi. Dan arewa ne yake wannan. To ɗaurewa Buhari gindi da muka yi ya tura mu rami policy ne. Duk mai hankali ya kalla daga lokacin tsari, duk mai hankali ya sani daga lokacin da Buhari ya fara mulki a 2015 har kawo yanzu a gwamnatin Tinubu babu abin da ya canza.
Policy, tsari kenan da ake zuwa da shi.
Bambanci ɗaya ne. Gudun da Buhari yake yayi a lalata tattalin arzikin Najeriya, shi Tinubu da ya zo ya ninka.
Shi dai a shekara 8 kuma yanzu ya yi watanni.
Ka gane ko? Ka gane, shi ne kawai bambancin. In ka kalli tsarin ɗaya ne, a ciwo bashi, a karya darajar naira, a cire wa talaka tallafi. Waɗannan abubuwan guda uku su ake yi. Ka gane ko?
Allah ya kyauta.
Yau idan 'yan kwadago da suke magana ƙarin albashi, ai na gaya maka a wannan layin su ci gaba da magana ƙarin albashi, su gane cewa billahi lazi la ilaha illa huwa muzammil, minimum wage ko da naira 300,000 za a ba su a wannan layin, wallahi tallahi wasu sun yi bara.
Ba zai isa ba.
Allah ya kyauta. Honorable.
Kai comrade, kana ji ko ka so samun inda yake kaikayi.
Eh,
Kullum ni ma abin da nake faɗa, ina ƴan kwadago, ina magana strike din?
idan 'yan kwadago babu su, su gane.
Ai ba maganar fetur, ba maganar yanzu fetur zaka tafi strike ba, maganar dala kama ita. Saboda me?
Dala za ta tafi strike.
Yanzu duk kamfanonuwan ƙasar nan, ka san kamar yadda na faɗa maka wancan satin, closing suke by the second, not by the hour ba, duk kamfanonin.
Rurrufewar suke.
Saboda haka ana shigowa abin da ake cewa labor market.
Ka gane wani abu, baka production, an cire ma subsidy, an karya darajar kuɗinka, kawai ka mutu ko kai gudun
Kamfani suna ta samu suna
‘Yan kwadago su daina yajin aiki akan man fetur, sai dai akan dala.
hijira.
akan dala.
Ka gane?
Ina faɗa maka, ina faɗa maka yanzu kamfanonin naɗewa suke ta yi.
Deliberately ne.
Bari in faɗa maka mai yadda comrade ya faɗa. Wallahi Mozambique, a yau ina faɗa maka, ka bani Najeriya wata 3 zan da maka darajar naira. Dama a Tinubu da baki karya ta, kamar yadda tashi ya ƙara kuɗin mai kamar da baki.
Da baki ake karya.
To bari in faɗa maka, bari in faɗa maka simple logic.
Da kuma buƙata a ƙarƙashin haka.
Yanzu gurɓataccen mai namu, abin da ake sayar cewa ƙwallon ganga 600,000, aka bar waɗansu, ina faɗa maka, suke wannan sati suka kun yan ta'adda ko ba gane ba, kama wuri tsiya ta kasa.
Aka bar waɗansu suke sacewa.
Bari in baka example yanzu. Ka ɗauki kawai Ganga 100,000, Muzammil, kullum abinda zaka sai daidai dala 80.
Sosai.
$8 million. Ka ɗauki $8 million, ko ba gane ba, a wata zai baka $240 million.
Ba ƙananan
Duk sati ake BDCs that ka dawo da NBDCs kai musu maja. Ina faɗa maka, ka dinga ba da dala miliyan 60 60 ka gani duk sati, duk sati ka ba da $60 million.
Ai wannan rabul ba a kai ga nan ba. Ka gane?
A'a, ai ina faɗa maka,
Ai ba a kai ga nan ba. Wannan abun yana da matsalarsa tasa ta daban. Ka gane, wacce take da alaka da tattalin arziki kafi ni sani. Ka gane ko? Abu ne wanda
Comrade, bari in faɗa maka wani abu. Ko ka ki ko ka so, we have to import. Ko ba gane ba?
Dole a shigo da kaya.
Dole sai an shigo da kaya. Duk abin da ka sani shigo da shi muke. Akwai ƴan ƙananan da abin da ya sa da mu aka BDC saboda ƙananan ƴan kasuwa iri na irin ka, ko ba gane ba, wanda abin da muke nema $50,000, $100,000, ka gane, $30,000. Saboda haka irin wannan abubuwan su zaka je yan BDC a dawo da su, a fito da tsari, ina faɗa maka.
Allah ya yarda.
Amma ina faɗa maka, ai Muhammadu Buhari, kamar yadda ka faɗa, waɗannan policies ɗin ai is deliberate ai.
So, honorable- Ina ga a gurguje in baka minti ɗaya.
Wiping out NBDCs, ko ba gane ba? Na'am.
Makon da ya gabata mun yi maganar 'yan majalisu za su sai mota ta miliyan 130 30 kowanne. Sun ba da hujja.
Ai ni Muzammil ina ganin wannan magana ai ba ta ai wannan magana tana buƙatar a mata fiɗa sala sala, minti ɗaya ba magana ta ake Ai kawai wannan magana mu
Ba magana bane.
To mu bata mako mai kama.
Baka ji abin da ma suka ce ba? Misali, in ka duba shi wannan wanda ake mishi tambayoyi, wai hanyar, ko ba gane ba, ƙauyen su sole Ai wai ina faɗa maka, ai shimfiɗa ce.
Eh, to ai za mu bar shi wannan. Eh, a za mu zo shi, ba na so mu ce komai akai.
To misali
Za mu ɗora mako mai kama. Yanzu abin da nake so kai mun.
Ina jin ka, Muzammil.
Ka taya Najeriya murna.
Na me?
Da 'yan Najeriya.
Na me?
Najeriya ta yi winning, ta samu nasara a shari'ar da ake na P&ID, a shari'ar harkar gas ɗin nan, dala biliyan 11 ba za a cire wa Najeriya ba.
To ai abin da nake faɗa maka, ko ba gane ba. Ai misali in ka duba kuma, ina faɗa maka, a shekara 8, ko ba gane ba, in ka duba abin da aka wawashe a ƙasar, ko ba gane ba, ya fi dala biliyan 200. Kuma wannan ina faɗa maka duk waɗannan judgments ɗin suna nan, suna nan, suna nan a tare, ka gane? Yanzu mun tsallake ɗaya, akwai na Sunrise Energy, akwai na kaza, akwai suna nan, ina faɗa maka.
Ya kamata a zo mana da su mako mai kama mu ga shari'o'in da ake yi.
Wani satin in muna raye, in Allah ya kai mu, za mu zo da su. Amma ina faɗa maka ba abin da ya rage wa ƙasar nan yanzu da talakan ƙasar nan, kamar yadda ƙari na yake faɗa, shine hasbunallahu wa ni'mal wakil, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ubangiji ya gaggauta raba mu da waɗannan.
Allah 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 ya kyauta. Barista, kalma ɗaya ka karkare kai ma kafin je ga Kwamar Bello Basi.
To gashi duk sun faɗa. Abin da ya rage mana shine mu koma ga Allah. Kuma ina tunatar da kaina da 'yan uwana 'yan Najeriya mu rungumi istighfari. Haka Allah ya faɗa a suratul Nuhin ko ya ce wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara, cewa ku nemi gafarar Ubangiji, idan kuka yi Allah mai gafara ne, kuma sakamakon wannan yawanta neman gafara Allah sai Allah ya buɗe arzikin sama ita aikowa da al'umma ma makon ruwan arziki, sai ice wayam dudukun bi amwalin wa banina, ka gane ko, wai allakum anhara, sai Allah ya karfafe ku da dukiyoyi da 'ya'ya, ya azurta ku da korami. Istighfari. To ƴan uwana ƴan Najeriya, mu rungumi istighfari, saboda duk wata hanya da kake tunani cewa za a fita daga cikin wannan tunanin, to in ka kalla zaka ga babu wani light at the end of tunnel. Duk abin da zaka kalla a gaban ka banda bakin duhu na tsiya ba abin da zaka hango. To saboda haka komawa ga Allah shine amsa. Allah imana ya fitar da mu daga wannan bakin hali. Allah, wanda suke cutar Najeriya da waɗanda ake haɗa kai da su ko suwaye a kassara Najeriya, Allah kafi mu sanin su, Allah kai mana magani.
Kwamar, da me za karkare?
A Muzammil, za a yi addu'a matuƙar gaske, tana da mahimmanci, kuma talaka sai ya ɗauki mataki, mataki na hankali, mataki na ilimi, mataki na wayewa. Duk wanda yake jin mu, da matarka da 'ya'yanka da ɗanka da yake gida, ka sa shi ya ƙuri'a. Maganar jam'iyya na Najeriya ya ajiye ta a gefe. Duk gwamnonin nan da ka sani da 'yan majalisun nan da ka sani, a kowace jam'iyya ka zaɓe su, wallahi jam'iyya ɗaya suke a Najeriya, fati ɗaya ce, jinin talakan Najeriya. Dole sai mun canza mutanen nan, kuma waɗanda muka canza su su fahimci dalilin da yasa muka canza su. Duk gwamnonin Najeriya bakin su ya haɗu a wannan tsarin, duk sanatocin Najeriya bakin su ya haɗu a wannan tsarin, 'yan majalisun Najeriya bakin su ya haɗu a wannan tsarin. Mu gane matsalar Najeriya ba matsalar shugaban ƙasa bace, matsala ce ta gwamnoni, matsala ce ta 'yan majalisu, matsala ce ta sanatoci, duk mu Duka ina ka gane wani abu, talaka bai da wata matsala.
Da shi kansa talaka.
Duk masu jingina mai matsala, duk wannan aje ta a gefe, bai da wata matsala. Mutumin da yake jin yunwa ka ce wai ga matsalar sama baka mai
Kai fa kace an ce su fito zanga-zanga lumana sun ki fitowa, kai ka soke su a shirin nan.
Wannan wani abu ne na daban. Ina maka magana akan matsala ta shugabanci.
Aka yi barista.
Ina zuwa wancan, ina zuwa minti.
To.
Ka gane wani abu, akwai bambanci.
Ba lokaci, na fahimce ka.
Akwai yawa, ka gane ko, a matsalar shugabanci wallahi tallahi sai mun tashi mun yi abin da ya kamata. Abin da ya kamata shine duk mu tarkata mutanen nan da kowace jam'iyya suke, mu canza su a 2027.
Allah ya kyauta. Mai sauro, Kiran da ɗaurin ɓoye Ke ni kuma ta fuskata ga su 'yan siyasa da malamai da ƙungiyar ƙwadago su sani matsalar Najeriya fa yanzu ba man fetur ba ce kamar yadda ake tattauna nan, matsalar Najeriya yanzu dala ce.
Jam'iyyar su ɗaya.
Duk wani mataki da za a ɗauka na zanga-zanga ta lumana da yajin aiki, yanzu a koma kan dala. Matukar dala bata sauya ba, wannan matsala ba taɓa sauya ba. Allah ya kama da sauƙi. A madadin su waɗannan bakin namu gaba ɗayan su, Barista Umar Usman Dan Maito, Kwamar Bello Basi da Honorable Amana Lamar Muhammad, Abba Haruna Idris a kowane mako yake tace wannan sauti domin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa ya Allah ya kawo mana sauƙi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.